Mafarkin minista na daga cikin mafarkai da yawa da ake mun tambaya a kansu, musamman iyayenmu mata. Tun farkon fara wannan fassara ta mafarki an ta mun bayani akan mafarkin minista, musamman Minista Isa Ali Pantami. Da yawa sun ce mun sun yi mafarki da shi. To sai na ga dacewan ware wani bidiyo na musamman wanda zai yi bayani akan mafarkin minista. Ba wai shi iya shi kaɗai ba, duk wani wanda sunan shi minista, kuma da ɗan taƙaitaccen bayani kan wato former minista kenan, wato minista wanda yake tsoho. To sai mu ce alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fassarar mafarki. Mafarkin minista, mafi yawan bayanansa za a samu alkhairi ne mafi yawa. Idan kai mafarkin minista, sawa'an Minista Isa Ali Pantami ko wani daga cikin ministoci, to wannan yana nuni zuwa alhairi cikakke da arziki yalwatacce, more especially musamman idan kayi magana da shi, wato musamman in ka samu daman tattaunawa da shi, to wannan yana nuni zuwa haka. Sannan mafarkin mutum ga minista a bacci dalili ce a bisa ɗaukakar sha'aninka kai mai mafarkin, da kuma matsayinka a ciki tsakanin mutane wanda kake ciki a lokacin, ko kuma wanda zaka matakin da zaka kai. Kuma har ma yana nuni zuwa samun kusanci da Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan kuwa kai mafarki minista ya kawo ma ziyara cikin gidanka, to wannan yana nuni a bisa buɗewar ƙofofi masu yawa na arziki da samun dukiya mai mugun yawa. Saboda haka idan kai mafarkin minista ka gan shi kawai, ko da baku yi magana ba, ba ziyara ya kawo ma ba, kawai ganin sa kai, to wannan yana nuni zaka tsallake da yawa daga matsaltsalu wanda suke fuskantar ka cikin rayuwarka. Kamar yadda idan kai mafarkin minista ka gan shi cikin farin ciki da walwala yana murna, to wannan yana nuni cewan wato zaka sami wasu abokanai masu amana wanda za su yi tarayya da kai cikin aikin alkhairi da taimakawa a mabuƙata. Idan kai mafarki da minista dai yana murmushi, wannan yana nuni kai da kai mafarkin zaka hau wani mataki wanda ba cikin sauƙi ake hawa irin wannan matakan ba, amma kai kuma abin zai same ka cikin sauƙi. Yadda Ibnu Sirin ya fassara mafarkin alwazir, wanda shine minista da Turanci, yana nuni zuwa wato samun wasu mutane ma'abota wato mulki maɗaukaki wanda za su taimake ka cikin abin da kake buƙata zuwa gare shi. Kamar yadda kai mafarki kana tafiya a gefen minista, wannan yana nuni cewa zaka cimma dukkan wasu mafarkai da kake da wasu burirrika da kake so ka cimma. Saboda haka har ila yau tafiya a kusa da minista, yana tafiya kana tafe a gefensa, yana nuni zaka samu nasara a kan magautanka, kan maƙiyanka, saboda ƙarfin imaninka da Allah. Abinda ba a so shine ka ga minista cikin fushi. Idan ka gan shi cikin fushi da ɓacin rai, to wannan ya ce yana nuni a bisa cewa kai kana taƙaitawa wajen ba da salloli biyar. Salloli biyar na farilla kana da taƙaitawa, ma'ana ta yiwu baka yin su akan lokaci, ko kana haɗe sallah, ko kuma baka yin su a cikin jam'i guda biyar ɗin nan. Amma mafarkin yin faɗa da minista, faɗin faɗa, to wannan yana nuni kana da power, kana da ƙarfi da wato ƙoƙarin yadda duk wata matsala kai kaɗai zaka iya tunkarar ta ka warware matsalar ka da kanka ba tare da ka nemi taimakon wani akan hakan ba. Saboda haka kaga kenan kusan dukkan bayanai da za a gani na mafarkin minista, za a ga abu ne wanda yake wato Na alkhairi ne. To illa iyaka ya bayanin shi kuma former minister wanda shi kuma ya sauka. To wannan idan mace ce ta yi mafarkin former minister, to yana nuni, wato mace wadda aka sake ta, to yana nuni za ta yi kwaɗayin komawa gidan mijinta da ta baro ne. Kamar yadda kai ma namiji idan ka yi mafarkin haka, to kamar ko wani aiki da ka bari za ka yi kwaɗayin ka koma, ko wata sana'a da ka bari za ka yi kwaɗayin ka koma. Ko da kowa ma waye ya yi mafarkin former minister, ministan da ya wuce, to wannan yana nuni a bisa wato mutum yana so ya, idan ya zama mutumin banza yana wasu abubuwa, to yana so ya koma mutumin kirki ne. Haka idan kuma mutumin kirki ne, to akwai dai wani abu da yake so ya komawa, wani abu da da yana yi. Ta yiwu ko wata ibada ce yake yi yake so ya koma, ko wani business ne yake yi yake so ya koma, da shauransu. To shi kam mutuwar, wato mafarkin waziri, minista wanda ya rasu, wannan yakan ba da labari ga mara lafiya da cewan zai sami sauƙi. Sannan wani mutum da baya nan ake ta so ya dawo ya dawo, in an to wannan yana iya nuna cewa zai dawo. Wanda ya yi tafiya ya daɗe, ya tafi wata ƙasa ya je ya daɗe bai zo ba, ana ta so ya zo, to in aka yi mafarkin minista wanda yake ya mutu aka gan shi a mafarki, to wannan yana nuni zai wannan wanda ya yi tafiya ɗin nan bai dawo ba zai dawo. Haka kamar yadda yakan iya nuni a samun dukiya ko kuma wani haƙƙinka da aka ƙwace maka, wannan zai dawo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka a taƙaice sai dai abin da ya rage shine kaga an naɗa ka minista. To wannan yana nuni zaka ƙara girma da ɗaukaka da matsayi a tsakanin mutane. Kuma in bashi ake bin ka, zaka samu wata dama zaka biya dukkanin wannan basussuka da ake bin ka. Wato wannan in kai mafarki an naɗa ka minista kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.